الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1439, daidai da 22 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 89 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Al-Doktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin gaba na 8, da cikin ita wannan gaba mala yake bayyana mana ba'adul qawa'id fil manhaj salafi, wani ɓangare na wasu ƙa'idoji dangane da wannan manhaji na salafiyanci. Ina son mu da muka gamsu za mu bi wannan manhaji, to lallai mu tsaya mu fahimci yadda ƙa'idojin manhajin yake. Manhajin salafiyanci ba manhaji ne irin na shi'anci ba, ba manhaji ne irin na sufanci ba, ba manhaji ne irin na khawarijanci ko mu'tazilanci da sauransu ba. Manhaji ne da ke bin Alkur'ani da sunna a bisa fassarar Annabi da sahabbai. To ka'ida, kamar yadda muke kan jin bayanai da cewa a cikin wannan manhaji akwai al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar. Kuma a jiya mun tattauna mun ji irin yadda ya kamata tsarin umarnin da kuma tsarin hannun ya kasance. Haka ne? Kada ya zama hanin da za ka yi wai hani ne wanda dan kawai kai baka son abin, ko umarnin da za ka yi kawai ya zama wai kana umarni ne kawai don kana son abin. In kai wannan ka zama ɗan bida'a. Za ka yi umarni ne da abin da ya zama umarni ne na Allah, za ka yi hani ne da abin da ya zama hani ne na Allah. An fahimci wannan? To jiya mun ji ƙa'idojin ko? To yau kuma za a sauka kan wanda shi yake aikin na umarni da kyakkyawan da kuma ƙoƙarin hana mummunan. Waƙala aidan, har ila yau Ibn Taimiyya ya ce, wal wajibu alal amir bil ma'rufi wan nahi anil munkar, abin da yake wajibi ga wanda ya tsayi wajen umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna, an ya kona amruhu wa nahyuhu lillah, ya zama aikin da zai yi na umarnin ko hanin yana yi ne saboda Allah. An gane? Yana daga cikin ƙa'idan manhajin nan jama'a, duk abin da za ka yi, ka yi lallahi. Amma ina mamakin wasu da suke da awon cewa wai suna aiki ne, ko da ke sun kira kansu ma'aikata, a ba su uzuri. Su ba 'yan manhajin ba ne, su ba 'yan salafiya ba ne, su ma'aikata ne a cibiyan salafiya. Kaji mutum yana cewa ku zo mu rayu a nan, akwai kuɗi don a ɗauke ɗawainiyanmu. A shi da abin da kake ba don Allah kake yi. A ce duk wanda yake hawa wata kujera wai akwai wani kuɗi na musamman da aka ware, wai za a riƙa ba shi wannan kuɗin wai don yana umarni da kyakkyawa da hannu mummuna. To kaga tafiyan wanda yake ya koyi wannan manhajin Ba zai taɓa daidai da waɗannan ƙazaman ba. Wallahi malam, ba zai yiwu ba. So ake yi kai naka kuɗin ka ɗauko ka kashe ma manhajin. Don Allah jama'a, ku je ku binciki Annabi da ya bar duniya, nawa aka samu a cikin account ɗin shi? Ma'ana account a wannan lokaci nawa ne a cikin randa da ya adana ya bar ma 'yan uwan shi da 'ya'yan shi don su gada? Duk ihun da fa 'yan Shi'a suke yi dangane da gonan Fadak, in ka je ka ganta ko, wallahi malam, za ka ce mutanen nan Allah ya tsine masa albarka so 70. Na daɗe ina buga muku misalin nan, in ce cewan da 'yan Shi'a suke wai Abubakar da Umar da Usman sun hana a Fatima gadanta na Fadak, sai in kwatanta muku in ce kamar fa kai ne ka ce Dangote ya cuce ka ledan taliya, ba fa katan ba, leda. To yanzu wanda ya san wannan kuma ya san ka, ya san ledan taliya, ya san Dangote, to zai tuhume ka da cewa ka fa jahilci abubuwa da yawa. Ko dai ya ce kai ɗin nan baka san Dangote ba, na biyu ya ce baka san ledan taliya ba. An gane wannan? To wallahi 'yan Shi'a ba su san su waye Abubakar da Umar da Usman ba, sannan ba su san Annabi ba. Annabi bai mutu ya bar ma kowa komi ba. Duk wanda yake kan wannan manhajin a matsayin da'i ba mabiyi ba, jama'a, za ka same shi bai da komi. Duk abin da ya samu a cikin da'awan yake karewa, ba wai ya tsaya ne wai da'awan ta samu mashi ba. Ya kamata ku san wannan fa. Shi yasa ire-ire na da aka tarbiyyanci mu akan manhajin nan, wallahi jama'a, ba za mu taɓa tafiya tare da 'yancin hanci da rashawa ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Don da yake cewa wani in can wai in haɗa kai da marasa gaskiya, Allah ya isa tsakanina da shi. Tunanin ma an kai ba ma ka zo ka ce min wai in yi ba. Jama'a, haka manhajin ne yake. Me nake nema a wajen wani da Allah bai rufa mu asiri ba? Jama'a, ba haka manhajin mu yake ba. Je ka binciki Imam Malik nawa ya mutu ya bari, Dan Fodiyo nawa ya mutu ya bari. Je ka binciki Malam Abubakar Gumi nawa ya mutu ya bari. Je ka binciki Malam Jafar nawa ya mutu ya bari. Nawa Malam Albani ya mutu ya bari nashi. Komi na manhajin ne. Ma ka ji mutane yau ciwaciwon kaza, gobe rashin gaskiyan kaza, gobe damfara kaza, gobe suwani sun saci kaza. Da wannan ne za ka ce mu mu je mu narke cikin waɗannan marasa gaskiya, maciya amana addini? Kar wanda ya ƙara zuwa mun da irin wannan rashin kunya da maganganu na banza, na wofi, na cin amana. Kana fara ma wannan magana ina ganin ka kai maƙiyin Allah ne. Daidai yake da ka zo ka ce min in je in bauta ma Lata da Uzza, haka nake kallon ka. Ko ka ce in je in bauta ma kabari, ko ka ce in je in zagi Abubakar da Umar. Kana gane illan abin da nake ɗauka a raina ko? Jama'a, wannan harkan fa aƙida ce. In za ka yi umarni da kyakkyawa, za ka yi ne wa lillah. In wani abu ya zo naka, wannan naka ne, sai kuma ka yi ma da'awan hidima. Ba wai ka mai da da'awan ta zama teburin da za ka riƙa girban tiredan ka a kai ba, kana tatsan abubuwa saboda rashin gaskiya. Jama'a, ba haka muke ba. Mu koya mana manhajin aka yi, ba mun zo manhajin ne sana'a ba. Shi yasa na daɗe ina gaya maku akwai salafiya aƙida, akwai salafiya sana'a. Haka ne? To in kuna cewa in je haɗa kai da marasa gaskiya, kana son ka ce in zama salafiya sana'a kenan. Allah ya kiyaye. Wannan hayyahu lillah, kuma halin da zai zama yana ne don Allah kawai. Ba wani kuɗi da dawa da a baka, ba wannan. Wa qasduhu ta'atillah, kuma ya kasance manufanka fa biyayyan Allah ne. Duk abin da zaka yi zama bin Allah ne. Iri-iri fa wayan za a ga gaskiya, wai saboda wai wane bai gamsu da gaskiyan nan ba, baya so, sai malami ya zo kawai yana ƙarya yana kare wannan ra'ayi. Kun gane? Malami yana ƙarya, ya san abin da yake faɗi wallahi ƙarya ne, amma saboda ya so yadda Daɗi cikin zuciyan wani jahili, shikenan sai ce eh, wannan abun ai ga yanda ma yake. Jama'a, manhajin salafiyanci, annabi yana cewa law anna Fatima binti Muhammadin sarakat laqata Muhammadun yadaha. Ba wanda yake wa mujamala cikin wannan manhajin, sai dai mu kuma ba mu tsiwa da rashin kunya ga kowa, amma gaskiya ba sai an faɗe ta. Jama'a, mun gano wannan? Kuma ba ma ciwa-ciwa wai cin da wani namu ne to shi kenan a rufa a rufa a rufa. To ai ba addini ba kenan, ya koma hamiyatul jahiliya kenan, ya koma kabilanci irin na jahiliya. Duk abin da za ku yi, ku yi lillah. Wa qasduhu ta'atallah, ko manufanka ya zama fa yi ma Allah da'a ne. Wa an yakuna maqsuduhu salahul ma'mur, ko manufanka ya zama shi wanda kake ma umarnin so fa kake ya gyaru. Kun gane? A manhajin salafiyanci ba a cewa an koruwa ne, ba a cewa, saboda duk nan da ya zo da ita, manufan da ake so da shi me a gyara shi. Duk abin da ya yi kai, an ce fa duk a duniyan nan akwai laifin da ya kai shirka. Eh, bari ku ji labarin wani ɗan salafiya, wani salaf, Abdullahi ɗan Mas'udu, Allah ya ƙara mashi yarda. Lokacin da ya tarar da Abu Jahal, matasan Madina sun raga-raga da shi da makami, yana matakin ƙarshe na mutuwa. Ku kalli cutar wanda Abu Jahal ya jagoranci yi masa a garin Makka, amma da yake so salaf ne, yana ganin shi sai ce da Allah ka musulunta, in je in annabi bishara cewa ka musulunta don ka samu ramar Allah. Fatan su yi me ya shiryu, ba fatan su to wane mana kaza, wallahi sai ya ga kaza ya kamata. Waɗannan ba 'yan salafiya ba ne, waɗannan khawarij ne ko shi'a ne ko ashabul ahwa'i, ba su da alaka da salafiyanci jama'a, ko a kusa ko a nesa ba su kama da shi ba, sai dai kawai sun dafa resources na salafiya. Ba su da bambanci da 'yancin amanan ƙasa waɗanda za su samu shugabanci su sace kuɗin talakawa. In ga gansu a zahiri 'yan Najeriya ne, amma angulu ne kan zabo na in sun sata garin suke kaiwa, shine Turai suke kaiwa, su almajiran Yahudu da Nasara ne. Wallahi bai kashe shi ba har sai da ya ji maganan banza ya fito daga bakin shi dangane da manzan Allah. Annabi ya je ya tarar da Abu Talib yana lahazan ƙarshe, ce mai ƙul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Fatan duk wanda yake umarni da kyakkyawa da hana mummuna shine ai me a shiryu. Shi ko ɗan duniya so yake kora mutane don ya handame shi ne tunaninsu. To kaga manufofinmu da su ba zai taɓa zama ɗaya ba, domin Ƙur'ani ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu akhirah. Akwai wanda su lahira suka nufa, akwai wanda duniya suka nufa. Ka gan ɗan duniya ɗan lahira za su iya zama tare? Za ta samun karo ne kawai. In ka gane za su ɓata maka tarbiyya, za su ɓata maka addini, za su ɓata maka niyya da manufanka da makomanka, sai ka jinye jikinka kawai. Shine annabi da ya zauna a Makka ya gane addini ba zai yiwu a wurin 'yan duniya ba, sai tafi Madina ya kafa addinin shi. Haka ake yi. In kai kwaɗayi ke tare da kai ko tsallaka ka tafi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ya kamata jama'a su gane wannan. Mu manufanmu da'awa ce, addini ne. Yanzu kalli Abdullahi dan Ubay dan Salul, duk tsiyan da yi annabi sai da ya je mai sallah ka ba hana shi. Fatan duk wanda yake kan wannan manhaji shine al'umma su shiri su samu rahamar Allah. Ba wanda yake wani fatan sharri ko ya kullaci wani are wai shi an mai kaza. Tambayin da nake, kai ne wa? Wai kai ne wa? Mutumin da ko bayan laye ya ji aka faɗi sunan shi an yi kwatance, ci wani kaza baka gane shi ba, me kaza me kaza.
To wannan ne zai cewa mashi wani abu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Yanzu ga Midiya da Ma'is, ba sun yi zina ba? Annabi bai musu sallah ba, bai faɗi alheri a kansu ba. Dan salafiya baya gulma, baya ɓatanci, baya cin zarafin mutane. In ka ga wannan yanayi, ba ɗan salafiya ba ne, ba ɗan salafiya ba ne. Ko irin wannan magana da kuga muna yi, ko wasu ne suke zuwa suke shiga sharba shanu, sai in kasa gane wai a cikin wannan harkar nawa ne ka san ka ciki. Babu. E, to ni stakeholder ne a cikin harkar, ko an ƙi ko an so. An gane? Ka gani haka, ja da baya da garago ba tsoro ba ne, shirin aron gama ne. To ba ruwanka, ja jiki ka ba mu wuri kawai. An gane? Kowa sai ya cika cikin shi tatil, yana ganin kamar ba gobe, to lokacin ne zai sha mamaki. An gane wannan? Me amfanin mutumin da za a je kotu ana tuhuman shi abin da ya yi, ya yanke jiki ya faɗi? Da sanda suke cin karensu ba babbaka, ya tana haka zai zo? Eh, bai tunani ba. Duk wanda yau ake tuhuman su, shin an ma yi nasarar tuhuman ko ba a yi nasarar tuhuman ba, an dai wulaƙanta. Amma sanda suke ganiya sun yi tsammanin haka zai faru? Eh, su ma mutanen na abin da zai faru da su kenan. A juru zuwa tulura fi za ku ce na gaya muku, ku nemi ƙasar ku aji. Kun gano wannan da kyau ku? Za ku ce na faɗa. Wannan halabti yaminan gairazi masnawiyatin. In dai harka kai dai ba naka ba ne, sannan tsohonka ba shi ya kafa ya ban maka ba ku, to aka sha mamaki. Shi sa har kullum duk ɗan siyasa in ya zo wuri na, dalilin magana ya sa zai saurare nan gaya mashi ko sai na faɗa mashi. In ƙaramar hukuma nan ce, kaga ƙaramar hukumar nan ba fa gadon gidanku ba ne, kaga jihar nan ba gadon gidanku ba ne, kaga Najeriya nan ba gadon gidanku ba ne. Yau da ruwan da 'yan Neja Delta suka yi kenan, suka ɗauka wai Najeriya kayan gidansu ne. Shi yasa sanda suka faɗa zaɓe suka fita hayyacinsu. Wallahi din mai hankali ku ya ɗaukan abin nan saffa saffa. Najeriya ba gadon gidanku ba ne, Kaduna ba gadon gidanku ba ne, Zaria ba gadon gidanku ba ne. To haka duk abin da ba kai ka yi shi ba, to bai lalace ki hankali da shi. Ana nan kana ganin kamar ka fi ƙarfin shi ko zai zo ya fi ƙarfin ka. Allah ya kyauta. Shi yasa ni duk inda na samu kaina, in dai ba nawa ba ne ko, za gani ina dago gwarago akan wannan abu. Dago gwarago. An gane, makaranta ce muke da ita, duk takaddunta suna wurina, har sabbin takaddun da aka sabunta suna wurina. Amma akwai shekarar da na gayyaci Malam Albani unguwan nan, ya zo aka wani yayi ya tafi, shagargarin ranar ya kira ni, ya ce in ba shi tarihin wurin nan. Na gaya mashi, ya ce mutanen unguwa ne suka yi, na ce amma na masallacinmu ne. Ya ce amma dai akwai hannun mutanen unguwa. Na ce eh. Ya ce smartly ka janye jikinka, kar ka ƙara sa baki a cikin activities ɗinsu. Ana nan sai wasu maƙiya da awanmu sun haɗa kai da wasu sun tada muku da fitina. Ku je ku yi naku a gefe. In ƙarya ne ma Albani, Allah zai tsare ni da shi ranar gobe kiyama. Mun gano wannan da ke ku? Tun daga lokacin kullum sai na fara jinye jikina a duk wasu activities din, saboda bai ce in jinye duka ba, sai ce smartly. An gano wannan? Jama'a, da muka janye jikin mu muka yi namu, akwai wanda ya isa yanzu ya bugi ƙirji ya ce ga kaza ga kaza? Akwai? Kullum abin da nake gaya ma ɗalibai da muke tare muke da awa kenan, ku bari mu wahala mu gina harkan mu duka, mu tsaye da kafafunmu. Yanzu duk abin da muke fahimta, ka san jariri da ake kan haihuwan shi ne, ko haihuwan shi ba fa ba gama ba, amma ce to ai marmaza a haife shi ba, ga buhun masara ya ɗauka. To ina ganin wannan bai san jariri ba, kuma bai san buhun masara ba. Sha-sha-sha ne. Ko mai jegon tana gama haihuwa a ɗora mata buhun masara inda mutunci. Abu a hankali ake za a kai wannan wurin.
Amma cewa ne kowa ya zo ya sa hannu fa. In ka ƙi sa hannu ko, to waɗanda suka sa hannu da su za mu yi harkanmu. A lokacin ne kuma sabon zagi zai taso. Allah ya sa mu dace. To duk abin da za ka yi zama manufanka gyara wanda kake ma umarnin. Wa iqamatul hujjati alaihi, da kuma tsaida mai da hujja, ko lahira aka je ka dai fada. Haka ne, bai da hujjin da zai gaya ma Allah ba a mai wa'azi ba, bai da shi. Wa Allah ya kona maqasuduhu talabar ri'asa, kada manufarka ya zama neman shugabanci. Jama'a, kun ji dalilin da yasa ba mu nemi shugabanci a ko ina ba, saboda manhajin mu ya hana. Su masu nema muka ce ku je ga ta da ni ne shugaba, ni ne jagora, ni ne kaza. To sai me? Ƙololuwan ƙurewa me a baka shugabancin Najeriya? Ƙololuwa, to sai me? Mutane sun kasa fahimtar yadda rayuwa take. Ni tintini na fahimci duniyar nan rawan 'yan mata ne. Aka ce me? Na gaba ya koma baya. Yanzu shugabannin ƙasa nawa muka yi suna raye a duniya na? Kaga Obasanjo ya shugaban ƙasar nan sau biyu, yana fanan kuma san shugabancin nan yake rai da ajali. Shagari na nan, Babangida na nan, Shonekan na nan, Abdulsalam na nan, Jonathan na nan, eh, Gowon na nan, sorry, ta yana nan. Amma yanzu da Allah na gaba ya koma baya ko bai koma ba? Najeriya nan da duk abin da ta mallaka suke tuka ta da, amma yanzu suna kallo wani ke tuƙi. Ana nan watan wata na shi ma zai shiga layinsu, sai kuma wani ake yayin kuma. In dai duniyan nan ne ka ce za ka sa mata ido, wallahi sai ta kai ka ta baro ka. Yanzu Kaduna zaurawa nawa ta yi, kuma fa suna nan. Yan waɗanda suka rasu fa ba su da yawa, suna nan, sai da su ji ana ma wani jiniya wi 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 yana wuce. Ana nan shi ma watan wata rana haka zai ji an wuce da wani ana jiniya, ce duniya ba yau ba. Idan na ga mutum na filifilo da an ba shi tsaron wasu ɗakuna, wallahi dariya yake bani. In ce wannan bai goge a rayuwa ba, ko kuma ya ga wasu 'yan kuɗi da rahima ma'adudat, da za a nuna mashi abin da aka mallaka, ƙarshenta damuwa da hassada da baƙin ciki zai sa ya haɗe zuciya ya mutu, don bai sani ba ne. An gano wannan da kyau ko? Har yau kana irga kuɗi da N, ana yayin irga ta da S. Jahili kawai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa ta'ifatihi, kuma a wannan baka neman matawaganka shugabanci. Mun gane? Ka ce wa ai mutane na ko na kusa da ni ko amine na ko ƴan uwana wai ya samu shugabanci. To yana me? In dai kana tunanin shugabancin nan dole yandan Allah, duk wanda suka yi mulki na duniya ma na gaske suna ina? Duniyan nan da aka yi, waye shugabanta na farko? Ba na ba Adam ba? Yana ina? Ina Annabi Suleiman da ya mallaki kowa da kowa? Yanzu yadda ake labarin mulkin Annabi Suleiman, wani ɗan gari ne ba kawai Allah ya bashi. Ga wata sarauniya can tana mulki bai ma san da ita ba. An yi wannan ko ba yi ba? Duk fashe gantakan Fir'auna da ya fa, kun san mulkin shi iyakan shi Misra? Koma da yana bai mulki. Fir'auna koma da yana kuma da mutane a ko'ina a duniya, iyakan shi Masar. Duk shegantakan nan na Fir'auna ko da Qur'ani ta ba da labarin shi, wallahi bai ƙetare Misra ba. Waɗanda ba suka mulki duniya ba su da yawa fa a duniya. Ko daka Yanus da ake magana bai fa mulki duniya ba. Namarut shi ne ya zama sarkin duniya a wancan lokacin. Kuma ka lura ko sunan shi Allah bai faɗi a Kur'ani ba, ko ya faɗa? Sai da kawai aka yi isharar kafiri. Shi yasa musulmi biyu ne suka mulki duniya, Kafirai guda biyu. Ku je ku samu katukan da nema mata don neman su tarihin nan. Allah ya kyauta. Shi sa kar ka yadda kana neman shugabanci. Shugabanci shiririta ne. Wallahi malam, duk wani matsayi da wani ya samu yana nan wata sai ya wulaƙanta. Dan Allah yanzu ba nan ne aka riƙa yawo da shi ana nuna mana a waya ba, ga ɗan majalisar dattawa zaune, jami'an tsaro sun tsare shi, ya yi zama 'yan kaciya. Me amfani irin wannan mulkin? Ko yana da amfani? Kaga ɗan majalisa yana barazana, amma an ce dan Allah ya kawo ziyara constituency shi ya kasa. Saboda me? Me amfani wannan mulkin? A shi ma mulkin dun ruba ne kawai. Amma in kuɗi ne zaka suna da shi, amma kawai wani ne takura musu suka rasa yadda za su yi. An gano wannan? Shi yasa ina son duk wani son shugabanci ku cire jama'a, ba shi a cikin tsarinmu. Kana cikin jagorantar wani ba aka ce an cire ka ce to, ka koma floor member ka ce to, kai dai manufanka al'amur bil ma'arufi wan nahi anil munkar. Ba ta nan ka sai kai shugabanci ba. Daga ran da ka sa ma kanka son shugabanci tsiya tsiya ko, to lokacin ne ka nemo ma kanka hanyar bala'i. Duk yan boko bala'in da suke ciki kenan. Ya kosa ya samu wata kujera ya zama shine shugaba. Dan Allah ba haka ba ne? Sai ga sunan kullun cikin wahala, ba su kwanci hankali, kullun kamun kafa da haka suke zuwa suke tsaface tsaface, ai asaran duniya, ai asaran lahira. Allah ya kyauta. Aw tanaqqusu ghairihi, ko ya nemi shugabanci don ya wulaƙanta wani, ya kaskanta wani, tozarta shi, sai na ga bayan wani. To ga bayan shi akan me? Kuma in addini kake yi, kuma addini kake son ya ci gaba, me dan wani ya faɗo ta magana a kanka, kai baka faɗi kan wasu na cin zarafi ba? Kar ka manta fa kayi me naka na zuwa ka kwana kana kuka, kana rantsuwa billahi sai kai maganin wani ne. Me na maganin shi ba kai taɓa ba. Za ku zo ka ji a cikin manhajin salafiyanci mutum bai ɗaukan fansa a kan shi duk abin da aka yi mashi. Amma kun san daɗin abin, riban wannan karatun ba ku za ku same shi ba. Tafsirin da muke da mata a nan za mu zo mu yi wannan. Muna cikin sotun nuri, za ku zo ku ji shegantakan da munafukai suka shirya ma matan annabi, amma annabi bai ɗaukan mu kanshi fansa ba. Shi aka yi ma. To da su ne salaf da aka ce mai koyi da su. Kai kana tsammanin Abdullahi dan Ubayyu dan Salul in yanzu ne ya ma matan wani shugaban wasu lunguna irin wannan abun kuma ya samu dama a kan shi, kana tsammanin zai bar shi? Sau da shi ba dan salafiya ba ne, shi ma'aikacin ayyukan salafiya ne. Shi sa ba su san me ake yi ba, ba su san manhajin ba. Don san da ake karantar da manhajin ba fa wanne ya kai su ba. Bi suke yi in za a je wajen manya a je da su don su samu sanayya, in sun nemi a buɗe masu wani waje a gwamnatanci ko aikin da suke yi samu ɗaukaka. Kawai sai yanayi ya canza. Shi yasa ba su san manhajin ba. An gane? Wanda ya shirya ya koyi manhajin nan ko ya tsaya mai karatu don Allah jama'a. Neman shugabanci, neman kuɗi, neman a sani, neman ɗaukaka, in za ka yi ni to da Allah ka tsallaka can inda ake nema kenan. Munan addini muka zo za mu yi. Kuma kar wanda ya ƙara mana magana ya kamata a haɗa kai. To don me baka ce in je in haɗa kai da yan ɗariƙa ba? Ba su da yawa? Ba su da kuɗi? Don me baka ce mu haɗa kai da yan shi'a ba? Ba su da yawa? Ba su da kuɗi? Manhajin ba iri ɗaya ba ne. Su ma wancan manhajin ba iri ɗaya ba ne. Ko mun je rigima za mu ta yi. An gane? Saboda akwai jahilai da suke magana da sunan ilimi. In na je zan ce su bari. An gane wannan? Zan ce su bari, su jahilai ne. Za a ce na jahilta mutane, ce a ka je ka samu kasa ɗin munafunci dodo. Mai gidan ne ya faɗi waɗanda suke da'awa shi da kanshi, kuma duka sauran fa suna nan a duniya, ba ba a haife su ba ne. Kun gano? In ko sai bayan munafunci dodo ne suka shiga da'awan salafiyanci, to Allah wadaranku kuwa. In ko dama kuna nan, to shi fa ya mutu ya baku a ɗalibai ne. Ya yi asainin wasu malamai biyu waɗanda ko bayan ba shi suke da'awar. Ba zan faɗi ko suwaye ba, ku je ku ji ƙasar ɗin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.